بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 8 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, 30 kenan ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya, inda muke ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa nan Bauchi. Muna karatu a cikin Suratul Baqara, kuma muna nan a cikin wannan aya, wa aqimus salata wa atuz zaka. Ita muka yi shekaran jiya, ita muka yi jiya, yau ma ita za mu yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Na'am.
إن الله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Kuma ku tsai da sallah, ku kuma ba da zakka. Duk kuma abin da kuka gabatar domin kawunan ku za ku same shi a wurin Allah. Hakika Allah game da dukkan abin da kuke aikatawa mai gani ne. Wa aqimus sala, ku tsai da sallah. Jiya mun yi cikakken bayani akan ma'anar tsai da sallah da kuma bayani dangane da wasu hukunce-hukunce da suka jibanci sallah da kuma me da menene suke cika ma'anar iqamus sala ko iqamatus sala. Sai Allah ya ce wa atu zaka, kuma ku ba da zakka. Bayani dangane da zakka da hukunce-hukuncenta shi kuma za mu tattare shi a yau. Tuni ne da matashiya bayan mun yi dogon bayani akan hukunce-hukuncen zakka a cikin Suratul Tauba, cikin ayar khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, da kuma ayar innamas sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil fariidatan min Allah wallahu alimun Hakim. Waɗannan su ne ayoyin da suka yi magana ta ɗaya akan wajabcin zakar, ta biyu kuma akan su wane ne za a ba da zakar gare su. To abubuwan da muka faɗa muna da buƙatar daga lokaci zuwa lokaci a riƙa sake tunatarwa, tunda ba dole ne wani yana nan aka faɗa ba, kuma ba dole ne dukkan abin da aka faɗa an gama faɗar komi ba. Don haka shi yasa kamar yadda muka ƙara bayani akan wa aqimus sala, za mu kuma ƙara bayani a wannan darasi akan wa atu zaka, ku ba da zakka. Sana ƙarshe sai mu ƙarƙare da fa'idar da ke cikin wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Allah ya ce wa atu zaka, ku ba da zakka. Tafsirin wannan aya a dunkule duka yana cikin karatun jiya da karatun yau, ba sai mun maimaita ba. Kawai fa'idar da take cikin ma'anar wa atu zaka, musamman hukunce-hukunce na fikihu, shine abin da za mu mai da hankali a kansa a yau. Idan ba ku manta ba, cikin karatun jiya mun ce abin da ake nufi da azzaka a yaren Larabci shine annama'u wa ziyada wa salahu wa tathhir. Annama'u wa ziyada shine yawan yawaita abu Da girmama shi. In an ce zakkahu, ana nufi ya girmama shi, ya faɗaɗa shi, ya yauƙaƙa shi, da yana kaɗan sai yayi yawa. Idan kuma wani lokaci kalmar zakatu ta zo, azzakatu takan zo da ma'anar tsarkake abu, kamar yadda muka kawo ayar faɗin Allah ta'ala dangane da rai, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai Allah ce qad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake ransa ya rabauta, wa qad khaba man dassaha. Sa'annan kuma takan zo da ma'anar nagarta, wato as-salah, kamar yadda Allah ya gaya mana dangane da yaron da Khadir ya buge ya kashe. Annabi Musa yake ce da shi, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, ya zaka kashe yaro ba tare da yayi komai ba? Zakiya, kaga tsarkakakkiya kenan, wadda take da tsarki mai kyau, mai nagarta, mai tayi. To amma da ya zo ba shi amsa sai ya ce da shi, fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan. Duk da cewa shi nafsun zakiya ne, amma muna so a samu wanda zai zama khairun minhu zakatan wa aqraba ruhma, wanda ya fi shi nagartar, wanda ya fi shi tsarkin zuciyar, wanda ya fi shi kyan hali. To kaga az-zakatu takan zo da ma'anoni daban-daban. To amma az-zakatun da Allah ya ce wa aqimus sala wa atu zaka a nan, ba ana nufi waccan ma'anar ba. Abinda ake nufi shine wato wannan abin da muka yi ta'arifin sa na jiya, haqqun maliyun makhsus min amwalin makhsusa fi waqtin makhsusin li ta'ifatin makhsusa. Wato wani haƙƙi ne na musamman da ake cirewa daga wani nau'in dukiya na musamman a bayar da shi ga waɗansu mutane na musamman a wani lokaci na musamman. Za ka ji malaman fiqh in suna ta'arifi sai ka ji suna amfani da kalmar makhsus ko makhsusa, saboda dogon bayani ne ke ƙunshi a ciki da ba zai yiwu ba. Kuma in za ka yi ta'arifi za ka ba da definition ne a taƙaice wanda zai tattara ya zama jami' kuma ya zama wato ya hana ka harɗe tsakaninsa da wani, sai zama mani. To amma an ce makhsus, ka san karatu mai yawa ne a ciki. Don haka da aka ce dukiya ta musamman, haƙƙi na musamman, a ba wasu mutane na musamman a wani lokaci na musamman, to yanzu ne za ku ji na musamman ɗin. Me yasa Allah ya shar'anta zakka ne? Duk abin da Allah ya shar'anta akwai hikimomi a ciki. Waɗannan hikimomi sawa'un su fito fili wani ya gane wani bai gane ba, sawa'un ma ya zama Allah ya ɓoye hikimomin ya zama shi ya sani. Mu dai namu shine mu yi imani kuma mu ce sami'na wa ata'na. Ɗaya daga cikin hikimomi da suka fito fili akan abin da yasa Allah ya shar'anta zakka shine zakka tana tsarkake mutum mai ita kuma tana tsarkake dukiyar tasa. Saboda kowace dukiya akwai datti a cikinta, kuma kowane mutum yana da datti. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai zakka da sadaka awsaqun nas, dattin mutane ne. To kowa yana ƙoƙarin cire dattin da ke tattare da shi da kuma dattin da ke tattare da dukiyarsa ta hanyar ba da zakka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kaga wa tuzakkihim biha ba shine fa az-zakatu ba. An fahimta? Ma'anarsa tazkiyatu anfusihim, tutahhiruhum kuma tutahhiru amwalahum, ka tsarkake dukiyarsu. Don haka kaga asali amfanin zakka yana komawa ga mai wanda ya cire zakkan ne, ba wanda aka baiwa ba. Amfanin farko da Allah ya faɗa akan zakka, amfanin yana komawa ga wanda ya cire ta ne, ba wanda aka baiwa zakkar ba. Sannan kuma zakka daga cikin hikimominta shine wata hanya ce da take tabbatar da ‘yan uwantaka ta musulunci, da kuma musulmi dukkansu wato ‘yan uwan juna ne, ta yadda dukiyarka akwai haƙƙin ɗan uwanka a cikinta. Wallazina fi amwalihim haqqun Lisa'ili wal mahrum, wanda a cikin dukiyoyinsu akwai wani haƙƙi na wasu banda su kaɗai, ba nasu ba ne su kaɗai da su da iyalansu, a'a, wasu ma suna da haƙƙi a ciki. Waɗannan wanda suke da haƙƙi a cikin, akwai as-sa'il wanda zai roƙa, akwai al-mahrum wanda shi ba zai tambaya ba. An fahimta ko? Sannan yana daga cikin amfani na hikimomi da Allah ya shar'anta zakka shine zakka tana nuna tausayi da jin ƙai da abin da ake ce humanity, jin ƙai na ɗan adam, da Allah zai ce a cikin kuɗinka wani ya ci bashi ya biya bukatarsa, kai kuma ka biya masa. Shine wal gharimin, ka biya masa bashin. Sannan wani kuma ba ma bashinsa ba ne, wani ne ya ci bashi za a kama shi ko yana fursuna, sai ce a sake shi ni zan biya, sai tattara a kansa, to sai ka biya, sai zama an yi extending din wannan humanity din, sai ya zama wannan ya samu, wannan ya samu, wannan ya samu, har wanda ba ma shi ya ci ba ma ya karɓi na waɗansu, ya zo ya karɓi kuɗin zakka ya je ya biya. Sannan yana ɗaya daga cikin hikimomi akan zakka shine wato taimako wajen jihadi fi sabilillah da ɗaukaka addinin Allah. Da Allah ya sa daga cikin kuɗin zakka za a ɗauki nauyin duk wanda zai yi tabarru'i ya ba da ransa amma bai da kuɗi, to sai a ba shi kuɗin daga kuɗin zakka, sai ya je ya yi jihadi saboda Allah, ya bayar da abinci da abin guziri a gidansa, sauran kuma ya guziri shi da kansa ya je ya yi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Sannan daga ciki akwai taimako na matafiya. Akwai kuma wata hikima da wato take ɓoyayya, shine addinin musulunci yana encouraging ɗin kowa ya fita a yi tafiya, ko da baka da guziri ka fita a je nema. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki wurare da yawa zaka ji ya ce awalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su fita ba su yi yawo a bayan ƙasa? Kawai ka fita, kar kai ta zaman gida in dai kai namiji ne, ka fita ka je nema. To shine Allah ya ce saboda a kula da kai, kai mai neman nan, kuma in encouraging ɗin ku riƙa fita, sai aka ce daga cikin kuɗin zakka a riƙa ajiye wani abu. Duk wani matafiyi in ya zo zai wuce, zai je nema, ko ya zo sana'a, ko yana hanya guzurinsa ya ƙare, ku ƙara masa ya ƙara gaba. Kaga akwai taimakawa mutane waɗanda suka fito domin yawatawa a bayan ƙasa, domin a cikin yawo a bayan ƙasa akwai ilimi mai yawa kuma akwai arziki mai yawa. Wani arzikinsa Allah ya tara shi amma ba a garinsu ba ne, sai ya bar gari. Yana cikin garinsu kullum yana allazi wahidin Allah ya baku mu samu, amma yana fita yana shan kwana kaɗan sai kaga kamar ba shi ba ne, sai ga ana magana yaushe wani zai dawo ne. To duk daga cikin kuɗin zakka za a iya taimaka ma irin waɗannan wanda za su fita daga nema saboda neman arzikin Allah, sai sun fita sai kaga Allah ya ba su wata hanyar. To mun ce haƙƙun maliyun makhsus, wato wani haƙƙi ne na daga dukiya ta musamman. To wata dukiya ce ake cire mata zakka? Wannan wuri ne mai muhimmanci da mutane da yawa idan suna yin tambaya sai ka ga da sun tsaya sun fahimci wannan dama sun sauwaƙa wa kansu. Idan ka ji an ce a ba da zakka, to ana cire zakkar ne idan kana da ɗaya daga cikin huɗu. Idan baka da ɗaya daga cikin huɗu to ba zakka a kanka, ko nawa kake da shi kuma ko menene ka mallaka. Duk yawan dukiyarka ana cire zakka ne idan akwai ɗaya daga cikin hudun nan. Ko kana da ɗaya, ko kana da biyu, ko kana da uku, ko kana da duka hudun, duka akwai zakka a kanka. Idan babu ko ɗaya daga ciki to babu ko kwabo na zakka a kanka. Na ɗaya shine alkhariju min al-ard, abin da aka noma a ƙasa. Idan kai noma a ƙasa naka, ka ji an ce alkharij abin da ya fito, ba dole sai abin da ke tsira ba, ko da abin da yake cikin ƙasa ne ake cirowa kamar gyaɗa da sauransu. Sannan kuma min al-ard da ka ji an ce akan ƙasa, ba wai dole sai nan ƙasa gangarami ba. In ka je ƙasashen da suka ci gaba ana yin noma a sama ma. To ko da irin wanda za a yi a sama ne, wanda za a ɗebi garin ƙasa sai a sa a sama, sai zama a yi musamman irin technology na zamani yanzu da ya ci gaba akan harkar Gona da noma ana iya tsakiyar gari inda babu fili saboda an cinye garin. Akwai ƙasashe da yawa a yanzu waɗanda ba su da gari ko kaɗan, duk iya ƙasar an riga an cinye ta, kamar ƙasar Singapore, kamar ƙasar Kuwait, kamar ƙasar Bahrain. Irin wayannan ƙasashen za ka samu iya cikin gari shine ƙasar gaba ɗaya, duk sauran kuma babu fili. To irin waɗannan aina za su yi noma in za su? Na fata ana fahimta. To ana iya samun cikin unguwa ko saman gidanka, an gama gidan sama, can sama kuma sai a yi gona. To wannan ma yana cikin wanda za a cire musu zakka. Rumfa za a yi, sai a ɗebi ƙasa, sai a je a zuba, sai a sa masa abubuwa da yawa na fertility, shikenan kawai sai ya ta yi. Ba ma sai an hawa ana dubiya ba, komi da komi a sama za a yi. Helicopter za ta zo ta yi feshi, a je a sa wane ne, komi da komi, sai an gama sai a sauko da rumfar kawai a cire. To wannan ma akwai zakka a ciki. An fahimta ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi. Ita zakarta a ranar da aka girbe ne, sai sun gama nuna shine zakar ta zama wajibi. A lokacin da abun amfanin bai nuna ba, to babu zakka a kai. Inda daga lokacin zai lalace, shi kenan kai ma zakka babu. Inda daga lokacin za a sace, kai ma zakka babu a kanka, in dai bai nuna ba, ba a girbe ba. Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Wannan ma akhrajna lakum min al-ard shine abin da masabar Shafi'iyya ta yi amfani da shi domin tabbatar da ta'amimin dukkan abin da ka noma akwai zakka a ciki ko menene. Saboda Allah ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, duk abin da muka tsirar muku daga bayan ƙasa kawai ku cire zakka a ciki. Abinda malamai kawai suka keɓe a ciki saboda ya dace da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zama al-hubub wa thimar, ya zama ƙwaya ne da kuma kayan marmari, su ne abubuwan da ake cire musu zakka a ciki. Amma banda vegetables, al-khudar, wannan babu zakka a ciki, ganyayyaki kenan. An fahimta? Sai dai ƙwaya. Idan na ce ƙwayan nan, ai kun san menene ƙwayoyi? Shinkafa, masara, dawa, alkama, gero, acca da sauransu. Sannan athimar kuma fa, kayan marmari, ya haɗa da dukkan abin da ake iya cirewa. Su a Malikiya suka ce ma yuqtatu wa yuddakar, idan zama abin da za a iya mai da shi abinci ne kuma abin da za a iya ajiyewa. Abin da ake iya mai da shi abinci banda kayan marmari a ciki, banda fruits kenan. Amma abin da ake iya mai da shi abinci, dabino yana ciki, duk da cewa shi ma wato yana daga cikin athimar, tunda shi ana amfani da shi a matsayin asalin abinci. To da kuma sauran abubuwan da idan su ba sa iya zama abinci, amma ana iya busar da su a ajiye, za su zauna, to su ma suna ciki. Idan tumatiri ana yayyanka shi ya bushe, to yana ciki. Ana fahimta? Barkono idan ana ajiye shi ya zauna yana ciki. Dankali irin wanda ake yayyankawa a ajiye shi ya bushe ya zauna yana ciki. Ana fahimta? Amma duk irin abin da yake layin kayan gwari wanda yanzu za a yi a cinye ya ƙare, to wannan ban da shi. An fahimta? Amma duk abin da ake iya ajiye shi, to ko da kai ba za ka ajiye ɗin ba, za ka cire zakkar, saboda ai wani zai ajiye idan ka sayar masa. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fi ma saqati sama'u aw kana usriyan al-ushr, duk abin da ruwan sama ya shayar, aw kana usriyan, ko abin da ya sha ruwa da kansa, irin na manya-manyan bishiyoyi kamar dabino da yake bakin kusa da kwari, yana jawo ruwa da kansa daga ruwan saman da ya taru, shi kuma sai rinka ja yana sha, ba a masa wahala komai ba, ba a yi bayi ba. To wannan akwai zakka a ciki 1/10. Shine duk abin da ka noma sai ka cire 1/10. Kuskuren da mutane suke yi a nan yawanci shine sai mutum ya ce a cikin ya kai buhu 10 ya cire buhu 1. In bai kai buhu 10 ba zakka, saboda an ce 1/10. Ai ba daga kan buhu 10 shine nisabi ya fara ba. Daga duk abin da shine nisabi, na wannan kayan, wanda daga baya za mu ji, kawai za ka kasa kashi 10 ka cire ɗaya, wanda kuma yana fara daga kan buhu 4 ne ma. To kawai za ka kasa kashi 10, a cikinsa akwai kwano kaza, to sai ka cire 1 bisa goman adadin kwanukan da ka samu. Ana fahimtar wannan? Ba sai ka sha wahalan ka ce wai kowane ɗaya a cire, kowane 10 a cire ɗaya, a'a, ka haɗa su duka kawai ka cire ɗaya a cikin 10. Shi dukan abin da ka tara sai ka kasa kashi 10 sai ka cire ɗaya. Amma ka ce kowane 10 a cire ɗaya, sai aka samu an cire 10 10, akwai saura bakwai. Su bakwai ɗin banda su kenan? A'a, ka haɗa su duka kawai ka kasa su kashi 10 sai ka cire ɗaya. An fahimta? Abu na biyu da ake cire masa zakka shine kuɗi. Shine mene? Kuɗi. Abinda muka faɗa na farko menene? Kayan amfanin gona. Na biyu menene? Kuɗi. In an ce kuɗi ana nufi zinariya da azurfa da wakilansu. Zinariya ita ce gold, azurfa ita ce silver. Wakilansu su ne kuɗaɗe waɗanda muke amfani da su na currencies. Kuɗin America, kuɗin Saudi Arabia, kuɗin Najeriya, kuɗin Ghana, kuɗin Niger, kowane kuɗi kuɗi ne. Waɗannan kuɗi a yanzu su suke madadin zinariya da azurfa. Da da zinariya da azurfa ake saye da sayarwa. To da yake mutane sun yi yawa, zinariya da azurfa kuma sun yi kaɗan. To sai aka ce a riƙa buga kuɗi sai zama a madadinsu. To idan aka zo in dai ya kai nisabi, to za a cire masa zakka daga cikin wannan kuɗin ko kuma wannan zinariya da azurfa. Mutum yana iya ajiye zinariya da azurfa, ya saya ya ajiye a matsayin wato kadara. A madadin ya kai kuɗi banki ko ya je ya sayi dala, kawai sai ya sayi zinari da azurfa sai ya ajiye. Ita ba ta taɓa karyewa. Ina fata an fahimta. Kuma ko ina aka je darajarta tana nan. To irin wannan sai ka yi kiyasinsa. In kuma ya riga ya zama yana cikin kuɗi na ƙasar ku, to shi ma sai ka buga, sai ka ga kiyasinsa. Inda ya kai nisabi, za mu yi bayani ya nisabi yake, kawai sai ka cire 1 bisa 40. A wajen kayan amfanin gona ɗaya bisa nawa? 10. A wajen kuɗi kuma ɗaya bisa nawa? 40. Wanne ya fi arha? Kuɗi ya fi arha kenan. Ka san ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Shi yasa ba a ce ka ba da 1 bisa 10 ba. Kana da miliyan 10 ka ba da miliyan 1, kai za a zare ido. Don kana da miliyan 10, zakkarka a ciki 1 bisa 40 ne, ba 1 bisa 10 ba. Don haka a cikin kowane miliyan 1, 25,000 ne kaɗai zakkarka. Don haka kaga a cikin miliyan 10, 250,000 shine zakkarka. Ko rabin miliyan ma bai kai ba. Na fata an fahimta. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min sahibi zahabin wala fidda, duk wanda yake da kuɗi ko zinari ko azurfa, la yu'addi minha haqqaha, amma bai cire mata haƙƙin zakka ba, illa idza kana yawmal qiyamati, to fa tabbas idan an zo ranar kiyama, suffihat lahu safa'ihu min nar, za a masa shimfiɗa ta wuta, fa uhmiya alaiha, sai a rinka masa, wato sai a rinka ƙona shi, ana masa lalas a kanta, fi nari jahannam, a cikin wutar jahannama, fa yukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa zahruhu, sai a rinka masa lalas da ita a gefensa da goshinsa da bayansa. Kullama baridat, duk lokacin da, kullama barudat, duk lokacin da jikinsa ya ɗan yi sanyi, ko kuma abin da ake yin masa an manna masa a jiki sai ɗan rage sanyi shi abun saboda ya ji fata sosai, u'idat lahu, sai a sake ƙara masa zafin, sai a sake manna masa ita, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, tun a filin kiyama a ranar da gwargwadon tsayinta shine gwargwadon shekara 50,000. Haka za a yi ta masa hatta yuqda bainal ibad, kafin a gama hisabi wa mutane.
Tun a fili ana ta gasa shi, mutane kuma suna ta maganar hisabi. Allah ya tsare mu. Abubuwa biyu muka faɗa daga cikin abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Na uku shine urudu tijara, kayan sayarwa. Kayan sayarwa. Urudu tijara shine kayayyakin da ka sara don ka sayar ko ka kera don ka sayar. An fahimta? Abubuwan da ka saya don ka sayar ko ka kera don ka sayar. Idan kai ne manufacturer da kanka a kamfani ko a factory, kuna kera abu, sai ku zo ku sa su a zo a saya. To daga lokacin da aka gama kerawa ya zama na kasuwa, ko ka sayo saboda ka sayar, daga lokacin da ya zama na kasuwa na sayarwa ne, for sale, sawa'un an saya ko ba a saya ba, an taya ko ba a taya ba, sai ka masa farashi nawa ka ce za ka sayar. To kuɗin da za ka sayar ɗin sai ka ce kaza, ka haɗa da abu kaza ma, sai ka haɗa lissafin su. To su ma ana cire musu zakka kamar yadda ake cirewa kuɗi tsaba. Saboda da wanda yake da kuɗi tsaba a banki a ajiye, da wanda yake da kayan sayarwa su ma na kuɗi ne, yana jira a bashi kuɗi, ai duka kuɗi ne. Kuna fahimtar wannan? Don haka shi yasa su ma ake cire musu zakka, su ne urudu tijara. Wannan shi ba a keɓe mai ko menene. Kuna fahimta? Kuɗi kansa in ka ajiye na sayarwa, za ka sai da dala, za ka sai da riyal, yana ciki. Kayayyaki, kayan abinci, sutura, abubuwan hawa, dabbobi, ko menene in dai na sayarwa ne ka saro za ka sayar. To wannan shine urudu tijara. Idan ka zo za ka yi lissafin kuɗin da za ka sayar, ba kuɗin da ka saro su ba, kuɗin da za ka sayar, bi ma'ana har da ribar da kake tsammani. Nawa ne kuɗinsa yanzu? 20,000 za ka sayar. Kai ka saya a nawa? 15,000. To ba 15,000 za ka yi lissafi ba, a nawa za ka sayar? 20,000. Sai ka haɗa da su, su guda nawa ne? 20,000 20,000, kana da su su miliyan. Don haka sai ka haɗa lissafin su duka, sai ka haɗa tare da kuɗaɗen da kake da su na da da muka faɗan nan, sai ka yi musu lissafi bai ɗaya, sai ka cire 1/40. An fahimta? Abu na huɗu na ƙarshe kenan wanda ake cire musu zakka shine dabbobi. Shine bahimatul an'am, dabbobin gida, ba kowace dabba ba, banda dawakai, banda jakai, banda me, banda duk wata dabbar da ka san kana da su, ko kana kiwon kaji, ko kana kiwon zomaye, ko kana kiwon tattabara, duk waɗannan ko sun kai nawa ne, ko kana kiwon zuma. Ana fahimta? Ba ku san ana kiwon zuma ba? Da ko yan ƙauye ne. To wannan duka su zuman babu zakka a cikinsu. Duk dabbobi ba zakka a cikinsu sai in sun zama bahimatul an'am. Bahimatul an'am su nawa ne? Su huɗu. Da raƙuma, da shanu, da tumaki, da awakai. Nawa kenan? Hudu, mazansu da matansu. In kana da matan zalla akwai zakka, in kana da mazan zalla akwai zakka, in kana da su sirki akwai zakka. Kuna fahimta? Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda ake cire musu zakka. To amma su dabbobi sai sun zama waɗanda wato mutum yake yin kiwon su ne ta hanyar su fita su je su ci abinci na kiwo kyauta, su sha ruwa kyauta, su dawo gida. Waɗannan su ne akwai zakka a cikinsu. Amma idan waɗanda aka ɗaure su a gida ne, mutum ne yake ba su abinci, duk shi yake musu wahala, to nan ba zakka a ciki. Kuna fahimta? Adalci na musulunci kenan. Don haka waɗanda mutum yake kai su su je su ci, su yi kiwo su dawo, ko da yana ɗan ɗaure su, amma mafi yawa a shekara sun fi fita su ci ne.
Mafi yawa a shekara sun fi zuwa ne su je su sha ruwa a waje, ba shi yake wahala da su ba. Amma akwai 'yan wata 3, wata nawa wanda su ana ɗaure su a gida, to wannan duka akwai zakka a ciki. Amma in dai galibin su sun fi zama a gida ya ta wahala da su, sai ɗan kaɗan yake fitar da su, to wannan babu zakka a ciki. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sa'imatiha, waɗanda suka zama sa'ima. Wannan ita ce masabar Hanabila da Shafi'iyya. Masabar Malikiya suka ce kawai dabbobi dabbobi ne, kowanne ma akwai zakka a kai. To sai mu je a taƙaice na gaba shine nawa ne za a cire. Gwargwadon abin da ake cirewa ya danganta wanne ne daga cikin waɗannan guda huɗu. Kar ku manta waɗannan abubuwa guda huɗu da muka faɗa, da kuɗi wanda ya haɗa da zinariya da azurfa da takardun kuɗaɗe. Sawa'un cash ne ko lambobi ne kake da su a ciki, kawai sai dai ka ga aladu akwai zakka a kansu. Da dabbobi, da kayan amfanin gona, da kayan sayarwa, abubuwa na huɗu. A cikin waɗannan abubuwan da kuka ji na faɗa, na faɗi gidan kanka da kake ciki, na faɗi motar hawanka, na faɗi kayan sawanka, na faɗi motar hayarka, na faɗi motar da take dakon kaya daga wuri kaza zuwa kaza, taksi ɗinka na faɗa. Kuna fahimta? Jirgin ruwa na faɗa, jirgin sama na faɗa, wannan dukansu kayan sayarwa ne, dabbobi ne, kayan gona ne, kuɗi ne, to babu zakka a cikinsu duka. To haka kar mutum ya zo ya ruɗe ce to kaza fa, kar ma in dai ba sa cikin waɗannan, kar ma ka tambayi kowa, ba zakka a cikinsu. Malam, ina da poultry, ina kiwon kaji, kaji 30,000, kaji 100,000 nake fitarwa, kwai kullum ana samun kuɗi, wannan duk ba zakka a ciki, sai kuɗin idan ya taru shine a cikin kuɗin akwai zakka. Kuna fahimta? Kana da jirgin sama yana jele ya ɗebi mutane, a rana ɗaya ma kana tara nisabin zakka na wajen mutum 10, duk wannan ba zakka a kai, sai kuɗin ne da ka samu shine ake target, ba jirgin ba. Kai ta aiki da jirgin saboda musulunci so yake encouraging mutane su nemi kuɗi ta hanyoyi da yawa. Don haka ka je ka yi ta yi duka, ba za a ce akwai haraji a cikin jirgin ba, akwai haraji a jirgin ruwan, akwai haraji a jirgin sama, akwai na ƙasa, akwai na motoci, motocin dako, kana da motocin tankokin mai, kana da gidajen mai, duk wannan ba zakka a cikin. Kai ta neman kuɗi, kuɗin da ka samu shine za mu karɓa a cikinsa, ba gidajen mai ɗin ba. Kuna fahimta da kyau? Yawwa. Amma daga ran da ka zo ka sa gidan manka a kasuwa, ya zama urudu tijara. Daga ran da ka ajiye jirgin ka kace to a saya, ni na riga na dan taba, wani ma ya zo ya saya, ya zama urudu tijara. Daga ran da gidan ka kasa a kasuwa ya zama urudu tijara. Kuna fahimta da kyau? Duk kayan da ya zama na kasuwa na sayarwa ne, to a cikin kayan sayarwa akwai harajin da za a ba talaka. Amma a cikin na amfani don a nemi kuɗi, to idan ka nemi kuɗin ne ake neman zakka a cikin kuɗin, ba a cikin abin neman amfanin ba. An fahimta? Gwargwadon abin da ake cirewa daga cikin wato alhubub wa thimar na daga kayan amfanin gona shine za a cire 1 bisa 10 idan dai ya kai nisabi. Nisabinsa shine khamsatu awsuq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Duk abin da bai kai wusuki 5 ba to babu zakka a ciki. Wusuki 5 shine kamar sa'i 300. An fahimta? Shine kamar kilo, idan ana amfani da kilo, kilo 600, kilogram kenan, kilo 612 idan yawan abin da ka tara ya kai haka. Ana kiyasinsa idan a buhu ne, daga kan buhu 4 wanda ke kunshe da kwano 40, mudu 80 ɗin nan. An fahimta? In kana da abin da ya kai buhu 4 da ɗan wani ɗoriya kaɗan a kansa, to wannan shine zaka cire 1 bisa 4, 1 bisa 10. Idan na ce haka ba ina nufi sai a ware 4 a cire musu, a ware 4, no. Nawa ka samu? Na yi buhu 40, sai ka haɗa buhu 40 ka cire 1 bisa 10. Nawa ne 1 bisa 10 buhu 40? Buhu 4 kenan. Na fata an fahimta. Sai ka cire shi. Amma idan buhu 39 ka samu fa, Kaga zai zama buhu 4 ba wani abu kenan. Don haka sai ka yi lissafin su duka, sai ka cire 1 bisa 10. An fahimci wannan da kyau? Idan kuma kuɗi ne, to ko dai zama zinariya ce, shi ana cirewa idan ya kai gram 85. Gram 85 shine 20 misqalan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kai wato dinari 20, to gram 85 kenan a yanzu za a cire 1 bisa 40, shine rubu'ul ushur, 2.5% kenan. Idan kuma azurfa ce, to ita kuma sai nauyinta ya kai 595 grams, shine gram nauyin 795. Kar ku manta zinariya 85, azurfa fa tunda ita bata kai zinariya ba, 700 da nawa da 95. Don ya kai wannan gram ɗin za a cire 1 bisa 40, sai a yi gram ɗin sai a ce to nawa kenan. Sai aka ce an samu zai kama miliyan 2.500, sai a ce to ka ba da 1 bisa 40 ɗin miliyan 2.500. Kuna fahimta da kyau? Idan kuma kuɗaɗe ne na koma wata ƙasa ce, to sai a yi kiyasin su da ko da azurfa ko da zinari, wanne ne ya fi kima shi za a ɗauka. Yanzu da kuke gani wato nisabin zakka take canzawa daga lokaci zuwa lokacin nan, kowane sati sai an sake dubawa ne, sai a gani gwargwadon tashin farashin zinari da faɗuwarsa, sai a ce ranar Juma'a yau, ba gobe Juma'a ba, to gobe za a sake fitar da sabo. Kusan kowace ƙasa da ta damu da irin wannan tana fitarwa. Idan kai kana misali na Najeriya, sai ka riƙa aunawa kana tambaya. Kowane sati ana fitarwa daga fadar sarkin musulmi mai alfarma hafizahullah, ana fitar da nawa ne a kowane sati ya kama. To idan aka duba aka gani cewa nawa ne, kamar yanzu yawanci miliyan 2.4 da wani abu na naira. To idan aka samu ya kai haka, kai kuma kuɗinka a naira ya kai haka, sai a ce to za ka fara lissafi daga yau. Idan yau ne ka samu wannan kuɗin kenan fa, sai ka auna ka ga ya ce to bari ka fara lissafi, sai ka ci gaba da kasuwanci, ko ka ajiye kuɗin a banki, ko ka ajiye shi a wani, ko ka ba da bashi. To idan shekara ta zagayo daga kan ranar da ka samu kuɗin zuwa ranar da shekara ta zagayo a irin shekarar musulunci, yau 8 ga watan Ramadan, yau ne ka samu wannan kuɗin. To idan Allah ya kai mu aka dawo 8 ga watan Ramadan, 8 ga watan Ramadan za ta dawo, yau muna 30 ga watan March. To 8 ga watan Ramadan na baɗi da yardar Allah zai zo ne 19 ga watan March. Saboda shekarar musulunci ya fi kaɗan sama da shekarar Grigori, zai zama akwai minus 11 days a kowace shekara. Don haka da kwanakin musulunci za ka rinka gwadawa, domin idan aka zagayo rana ita yau 8 ga watan Ramadan baka cire ba, sai ka ce ai 30 ga watan March ne, sai aka kai gobe 31, ai sai aka kai a baɗin kuma sai ya zamo maka 30 ga watan March bai yi ba, alhali 8 ga watan Ramadan ya yi, sai aka je 9 ga watan Ramadan, kaga tun jiya ya kamata ka bayar, kai kuma kana jira sai 30 ga wata, saura kuma kwana 10 30 ga wata ya cika, sai ka mutu, sai an cire wannan zakkan daga kuɗinka kafin a raba gado. Kun gane muhimmancin wannan? Saboda Allah ya fara bin ka bashi tun jiya, kai kuma baka bayar ba. Don haka ko magadanka ka mutu ba za su ci wannan kuɗin ba sai sun cire haƙƙin, don min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn wa dainullahi ahaqqu an yuqda. An fahimci wannan karatun? Don haka duk wanda yake auna lokacin zakar sai rinka aunawa da kwanaki na kwanan watan musulunci ba da na Gregorian calendar ba. Abu na gaba shine urudu tijara. Irin yadda muka faɗa akan kuɗi haka ake lissafin su. In dai kuɗin su a farashin su yanzu jarinka da zaka sai da abu kaza ya kai kuɗi kaza, to.
Idan shekara ta zagayo kuɗin yana haka bai yi dropping ba, to shikenan. Amma idan jarinka ya karye ana tsakiyar shekara, ko an je Rajab, saura wata 2 a shiga Ramadan, sai jarin ya karye sai ka sauka ƙasa. A lokacin nisabi yana miliyan 2.4 irin yanzu, sai kuɗin ya rushe sai ya dawo miliyan 2, shikenan ka fita a cikin layin 'yan zakka. Bayan an zo wani Ramadan ɗin, wata 2 bayan nan, sai kuɗin ya sake dawowa, sai ya koma miliyan 2.400nsa, to sai ka fara kirge daga yau. Ba za ka haɗa na da da na yanzu ba, na da ya riga ya rushe, da kai ba ɗan zakka ba ne, kai ma za ka jira a baka ne. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Kaga duk rangwame ne na musulunci, ba takuri a ciki. Wanda duk ya faɗi sai musulunci ce an ɗaga masa ƙafa. Ba a cewa ka faɗi kuma a sake karɓa a wurinka, matuƙar faɗuwarka ya sa ka yi ƙasa da nisabi. Abu na uku shine bahimatul an'am, dabbobin nan. Dabbobi ana cire musu zakka idan raƙumi ne, idan suka kai guda 5 to za a cire zakka. Amma zakar ba raƙumi za a cire ba, akuya za a cire ko tinkiya. Idan sun kai 5 sai a cire akuya ɗaya ko me, ko tinkiya. Shanu ba a cire musu zakka sai sun kai 30. Idan sun kai 30 za a cire saniya ɗaya. Sa za a cire namiji ƙwaya ɗaya ɗan ƙarami ɗan shekara 1. Kuna fahimta? Ba wai ƙato za ka cire ba, a'a. Kana da 30 sai ka cire ɗa ɗan shekara 1 wanda har yanzu yana bin uwarsa yana shan mama. Shine tabi'a. Sannan sai kuma wato a cikin dabbobi ƙanana, tumaki da awaki duk abu ɗaya ne. Idan sun kai guda 40, shi kuma sai ka cire ɗaya daga cikinsu. An fahimta? Ɗaya, ‘yar shekara 1. An fahimta da kyau? A cikin 40, idan kana da awaki 10, tumaki 30, in ka haɗa sun zama nawa? 40, to abu ɗaya ne. Idan kana da tumaki zalla ko awaki zalla ko a haɗe, duk abu ɗaya ne. Ana fahimta? Kamar yadda a cikin hatsi ake haɗa gero da maiwa a wuri ɗaya, dawa jar dawa da farar dawa, to kamar haka ne ake haɗa tumaki da awaki, da fararen tumaki da jajayen tumaki kenan. Sannan kar ku manta cewa mun ce ana cirewa ne idan ya zama kiwo suna samun sa dai kyauta. Ko da kana biyan wani ne ya kiwon, amma zuwa yake su je su ci kyauta. Amma idan kai ka ɗaure su a gida, ake ta musu wahala, ruwa sai an kawo, a zo a musu allura, a kawo dusa, a kawo wace ce, wannan ba zakka a kai. Inda zai zama akwai zakka a cikin su shine idan kai mai sana'ar sai da dabbobi ne. To wannan sun shiga cikin urudu tijara. Idan kai ɗan tike ne, kana da su ka zo ka kawo, kai kake ba su abinci, amma duk da ka gan su yau nan gobe ma za ka daina ganin su. To wannan duka suna da zakka a kansu. An fahimta? Wanda yake ɗaurewa su yi mai daga baya ya sayar, ba zakka a kansu. Sai bayan sun yi mai ɗin ya gama ya sa a kasuwa, yanzu sun zama kayan sayarwa ko? To nan sai ya haɗa su da sauran kayayyakinsa. Su wannan kuma kaga sai ya shekara tukunna. Idan suka shekara ba a saya ba, shikenan. Sai ya cire musu zakka. Amma in har aka riga aka samu aka saya, shikenan. To wannan galibin waɗanda suke irin wannan fatinin ɗin yawanci babu zakka a ciki. Ana so kai ta yi ne ka tara kuɗi, kuɗin da ka tara a ciki ne za a cire zakka. Da kai da mai kiwon kaji da mai yin kwai duk iri ɗaya ne. Kafin zakka ta wajaba akan mutum, na farko akwai sharuɗa, akwai al-Islam, sai mutum musulmi ne. Idan mutum ba musulmi ba ne, dukiyarsa tana hannunka, ba za a cire zakka a ciki ba, sai dai kai ka cire a cikin naka. Na biyu shine almilku tam, shine ya zama ka mallaki dukiyar. Idan mutum ya mallaki abu tare da wani, to ba zakka a ciki. Kuna da kuɗi ku 10, kuɗin kun nan miliyan 10 ne. Miliyan 10 ya kai nisabi har sau huɗu ko? To amma kuɗin ba na mutum ɗaya ba ne, na mutum 10 ne, to ba zakka kwata-kwata a ciki. Saboda kowane mutum ɗaya nasa miliyan 1 a ciki. Miliyan 1 ya kai nisabi? Bai kai ba. An fahimci wannan da kyau? Abin da ake yin haɗaka a biya tare a ciki shine dabbobi. Idan kuna da su tare, Ku biyu kun mallaki guda 40 na awaki ko tumaki, to za a cire guda ɗaya, sai ku san yadda za ku sasanta tsakaninku, wannan ya biya wancan. Amma kayan amfanin gona, mu biyu mun haɗu mun yi noma, sai muka samu buhu 7. Buhu 7 ɗin ya kai nisabi na mutum ɗaya, amma namu mu biyu ne, don haka babu zakka, saboda in kowa ya ɗauki nasa ba za a samu ya kai nisabi ba. An fahimci wannan? Sai kowa nasa ya kai sai ya cire daga ciki. Haka kuɗin jari, sai kowa nasa ya kai sai ya cire. Shi yasa babu zakka akan kuɗin da ba na wani ba ne mutum ɗaya. Babu zakka akan kuɗin gwamnati. Kuɗin gwamnati kuɗin waye? Na gwamnati ne. Waye gwamnati? Babu. Shi yasa ba zakka a ciki. An fahimta? Yawwa. Amma kuɗin kamfani akwai zakka a ciki idan ya zamana wato mutanen da suke ciki kowa nasa ya kai, to sai a cire, sai su cire daga ciki. Amma idan wani nashi bai kai ba, to wannan babu zakka a kai. Shi wanda babu nasa bai kai nisabi ba, wannan babu. Amma idan nasu ya kai nisabi, to suna iya haɗuwa, kamar yanzu shareholders ko manyan manyan daraktoci na kamfani. Idan ka haɗa shiyan kowa yana da yawa, to sai su haɗa gaba ɗaya sai su iya cirewa, ko kowa ya cire da kansa.